Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna muku wani application wanda na haɗa wanda zai baka daman koyan Turanci a Hausance ko kuma ka koya Hausa zuwa Turanci. Okay, so na haɗa wannan application ɗin ne wajen yin amfani da wani module a Python wanda ake kiran shi da Tkinter. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zan je nuna muku wannan application ɗin. Okay, so zan buɗe code editor na inda na rubuta wannan application ɗin. Sannan application ɗin ya ƙunshe code na layi 130, ko in ce ya ƙunshi layi na code 130 kamar yadda kuke gani. So now, so kai tsaye zan yi running wannan code ɗin domin ku ga me wannan code ɗin yake yi. Okay, so in na danna run a nan. Na'am, so kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da code ɗin yake yi. Ya ce a menu ɗin ya ba mu, ya ce Cyber Exploit, koyon yaren Hausa ko Turanci. Ok, nan ina da kalmomi, ina da jimla, sannan kuma ina da quit, bi ma'ana ka fita kenan. Na'am, so wannan ban dan haɓaka abubuwan da ya kamata su yi ba, na dai yi shi ne domin samfur. Ok, so kamar yadda kuke gani, a nan za ku iya, zai baka kalman da za ka fassara ta zuwa Turanci, kamar yadda ya ce albarkace ka. Ok, so a nan ne entry form ɗinka inda za ka shigar da ma'ana wannan kalma a Turance. So albarkace ka yana nufin kamar misali bless you kenan. So za ka rubuta bless you. Na sai ka danna answer. So kamar yadda kuke gani ya sa mana correct, albarkace ka is bless you, bi ma'ana albarkace ka bless you ne kenan da Hausanci, da Turanci. Okay, so wannan kenan. So domin playing kalma ta gaba sai ka danna next. In ka danna text zaga ya sa ma ilimi. Okay, so ilimi yana nufin knowledge kenan. So yanzu ka rubuta knowledge, knowledge, okay, knowledge, knowledge haka. Okay, in ka danna answer na, so kamar yadda kuke ya sa correct, ilimi is knowledge. So wannan ya baka cewa ilimi knowledge ne, daidai ne kenan. Okay, so yanzu misali in ka danna next, ofishi, misali mun san ofishi office ne haka a Turance. Okay, so amma bari mu shigar da wani abu daban, bari mu sa makaranta. Okay, so bari mu sa answer. Kamar yadda kuke ya sa incorrect, ofishi is not makaranta, bi ma'ana ofishi ba makaranta bane. So wannan answer ba daidai bane. Okay, so domin samun satan amsa ba tare da ka je ka duba dictionary ba, za ka iya danna wannan hint ɗin. Amfanin shi kenan, zai baka satar amsa game da abin da kwamfutan ta tambaye ka. Okay, so za mu danna hint, mun ga O tana bayyana, F ta bayyana. Okay, F haka ta bayyana, I C E, so office kenan. Ka ci gaba da dannawa za ga bai ƙara dannawa kuma. So yanzu ka shigar da office ka danna answer, za ku ga cewa ya ce correct, ofishi is office. Okay, so in ka ƙara danna next zai ce yi haƙuri, sorry kenan. Za mu rubuta sorry. Okay, za mu danna answer, kun ga correct, yi haƙuri is sorry. So za mu danna next, shago, shop kenan. Okay, answer, kun ga correct. Bari mu next, yi haƙuri, mun yi wannan. Bari mu ƙara next ɗin shi, kasuwa, misali mun san kasuwa market ce da Turanci. Okay, muka danna ga ya sa mana correct, kasuwa is market. Okay, za mu sa next, dan Allah, mun san dan Allah kamar a ce ma please. Okay, so za ka danna next, sorry, answer ya kamata ka shiga ba next ba. Okay, so za mu rubuta dan Allah, mu sa please. Okay, answer daidai ne. Next, bari mu ƙara danna next, A, mun san A is yes. Okay, answer correct. Okay, so yanzu bari mu danna next, barka, mun san barka is hello. Okay, so amma bari mu shigar da wani abu da ban, za mu ce hi misali. Answer, kun ga sa incorrect, barka is not hi. Okay, so wannan ba daidai bane. So wannan application a taƙaice dai zai baka daman koyan yare daga Hausa zuwa Turanci. Haka zalika za ku iya ɗabbaka wannan code ɗin domin ganin kun ƙara mai abubuwa wanda babu shi a ciki. Ok, za ku iya ƙara yare kamar wajen nan da na yi declaring kalmomin da nake so na yi amfani da su a wajen nan kenan, wajen words ɗin nan kamar yadda kuke gani. So za ku iya ƙara duk wani abu da kuke so ku ƙara a cikin wannan code ɗin domin ganin kun koya Yaren Turanci ko kuma kun koyi yaren Hausa in ba kwa jin Hausa, ok, zuwa Turanci na. So wannan kenan. So wannan shine application ɗin da na zo muku da shi. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na bi muku link ɗin da za ku samu wannan code ɗin kai tsaye a cikin description ko kuma a first comment na farko. Ok, so wannan kenan. So insha Allah da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kuma ku taɓa mana subscribe button, ku taɓa mana alamar ƙararrawa don ku kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka. Muna roƙonku da ku yi sharing wannan bidiyon, sannan ku yi forwarding ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a can comment section, ko kuma za mu bar social networks ɗinmu a cikin description, za ku iya zuwa ku rubuta mana a can kai tsaye. So insha Allah da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.